Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ka haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana, Allah ka tsare mu. Ya Allah Ubangiji, dukkan al'amuranmu Allah ka shige mana gaba. Tsautsayi da asara Allah ka kiyaye mu. Dukkan mai mugun mugun nufi, ya Allah Ubangiji, Allah ka kiyaye mu. Allah kuma ka tsarkake mana zuciyarmu. To ‘yan uwa, da fatan dai mun sami ku lafiya. To ga nan wani sirri dai mun kawo muku shi yau. Kuma muna so ku jarraba ku gani. Insha Allahu shi wannan sirri ga nan dai kamar yadda kuke ganin sa a hakan ɗin nan. To ga nan ake so a yi amfani da shi. Amma shi wannan sirri mun kawo muku ne shi akan, mun kawo muku shi ne, mun kawo muku shi ne akan ko sihiri, in an yi wani sihiri ko kuma ana ta fama da wata jinya haka wanda an yi magani, an yi magani ta ƙi jinyar, an yi wannan magani ta ƙi. To wannan ga nan shi ma dai mun kawo muku shi. Don haka a jarraba shi da Allah a gani. Insha Allahu mu kam mun yi shi mun gani sosai. An samu kuma mun yi shi, kuma an samu nasara sosai, sosai, sosai an samu nasara a kai. To shi ne kuma ku gwada dai amfani gani. Insha Allah wannan sirri ga shi nan dai mun kawo muku shi yadda ake yin sa kamar haka. Ganyen tumfafiya za a samu. Aka samu ganyen tumfafiya 313. Sai a 313n nan kowane ganye za a rubuta min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab. Kowane ganye za a rubuta, kowane ganye za a rubuta ƙafa uku a jiki. In aka kammala wannan, sai kuma in aka kammala wannan, sai a shanya shi, sai ya bushe. Misali, in aka shanya shi, in ya bushe, to sai a sauko da shi. Misali, sai a daka shi. In aka daka shi, sai a samo sabuwar ƙwarya. In aka samu sabuwar ƙwarya, sai a zuba shi a ciki. Misali, sabuwar ƙwaryar da ba a taɓa amfani da ita ba. In aka zuba shi a ciki, to sai a sa ruwa. Za a yi kaman sati ɗaya ne ana yin wanka da shi. Sati ɗaya za a yi ana wanka da shi. In aka yi wannan, to kullum za ana yi fa yayin sati ɗaya, kar a tsallake. In aka rubuta hakan ɗin, ai, in aka yi sati ɗaya ana yi, to in Allah ya so ya yarda. Misali, ko kasuwar ka ce, kana kaman ko an yi ma wani sihiri ne ko da sauransu, to in Allah ya yarda za ta karye duk sihirin da aka ma, ko an ma wani jifa ko wani makaru, to in Allah ya yarda zai karye. Ko kasuwancinka ne ba ka ganin buɗi da shauransu, to in Allah ya so ya yarda za ka dinga ganin jama'a ba adadi in Allah ya yarda. Dan Allah a jarraba wannan sosai dan Allah. Wannan fa ba kokwanto an yi shi sosai, mun yi wa mutane sosai kuma an samu nasara. To dan Allah dan Annabi a jarraba a gani. Ku jarraba, shi ne muka kawo muku kusan duk abin da za mu kawo a wannan gida. Dole sai mun jarraba shi mun gani tukunna ko za mu kawo shi cikin gidan nan. Dole ba ma kawo abin da ba mu jarraba mun gani ba, saboda samun matsaltsalu irin wannan. Kuma in za a yi, inda nake ta jan hankalinku, in za a tsaya da Allah a yi abu, ko in za a yi rubutun, a tsaya a nutsu a yi shi a cikin a tsanake. Ba a gaggawa da abun. A tsaya a nutsu a yi shi da Allah. Ga shi nan mun kawo muku shi dai wannan dai insha Allahu za a ga nasarar abun in dai har an yi shi a kan ƙa'ida. Ga shi nan mun kawo muku shi. Duk abin da kake muradi da shauransu, duk abin da kake tunanin amma ko kasuwancinka ne ba ka ganin buɗi, to in Allah ya so ya yarda ka yi wannan. In Allah ya so ya yarda za ka bugo waya ka ba mu labari. Allah ka shige mana gaba, Allah ka shiga al'amuranmu. Duk wanda suke ba mu buƙatun alkhairi, ya Allah Ubangiji, Allah ka biya musu dan hasken fuskar manzon Allah. Ya Allah Ubangiji, Allah dukkan al'amuran kowa na alkhairi, Allah ka biya mara. Ya Allah Ubangiji, Allah duk abubuwan da muke sakowa, duk wanda ya ɗauka ya amfani da shi.
Allah ka biya mana buƙatun sa alkhairi dan isar Annabi Muhammadu. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karim wa kalam rabbil arshil azim. Na bar ku lafiya, 'yan uwana.